Mai sauraro, farawa da ƙofar shiga gidan zoo a wannan rana ta biyu ga sallah ko kuma washegarin sallah karama a nan birnin Kano, inda mata da maza da ƙananan yara suka yi dandazo domin dai kashe kwarkwatar idanuwansu, inda mata da maza da kuma ƙananan yara suka yi dandazo domin dai shiga gidan zun su kalli namun daji da kuma sauran guraren shaƙatawa, duka dai a wani ɓangare na bikin sallah karama ɗin. Kamar yadda kuma kuke gani nan, wasu daga cikin masu kallon zaki ne suke dafifi a gidan zakin. A hannu guda kuma ga inda ƙananan yara suke hawa lilika da sauran ababen wasanni. Haka zalika mun ga yadda jami'an tsaro irin na wato Neighborhood Watch ƙarƙashin kulawar gwamnatin jihar Kano suke kewayawa domin su ma su ba da tasu gudunmuwar a wannan gidan zoo. A hannu guda kuma ga su kansu jami'an ko kuma rundunar nan da take yaƙi da faɗan daba da kwacen waya ta jihar Kano, wanda su ma sun yi Ango, har ma mun samu zantawa da ɗaya daga cikin jami'in da ya jagorance su, wanda ya mana ƙarin haske game da zuwansu wannan gidan zoo.
Da matsayi. To, ga ku a gidan zoo, me ya kawo ku?
Eh, mun zo mu tabbatar da tsaro a gidan zoo saboda yan uwanmu, al'ummanmu su yi sallah lafiya, su yi bikin sallah lafiya, su yi walwalarsu lafiya. Duk wanda ma yake tunanin wani abu ya ma cire shi.
Kamar me za ku fi mai da hankali?
Za mu fi mai da kai game da masu kwacen waya da masu zuwa su yi mutane faɗan daba da masu kuma zuwa su yi abu dai wanda duk dai wani criminal na laifi. To mu duk wanda ya ce zai yi, muna daidai da shi.
A Bangare guda kuma ita kanta hukumar Hizba da take ƙoƙarin yin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, tana ci gaba da saka idanu domin tabbatar da ba a samu gurɓatar tarbiyya ba ko kuma yin abubuwan da ba haka ya kamata ba. Har ma mun ga yadda take gudanar da aski ga wasu daga cikin matasan da suka yi askin banza, ciki har da wani ƙaramin yaro ko kuma matashi da ya shafawa ko kuma ya je aka shafawa fuskarsa fenti kamar yadda kuke gani. Amma daga bisani hukumar ta yi masa nasiha tare da wanke masa wannan fuska, inda ya bayyana cewar
Me ya faru aka haka nan?
Eh, wannan fenti na ya fa a fuska.
To, da aka haka me ya faru?
Aka mun aski. Ya aka ƙyale na tafi.
Wanne irin aski ne a kanka?
Askin wannan almakashi.
To, kai ne kai fentin da kanka ko wasu ne suka yi ma?
Wasu ne suka mun.
Nawa ka bayar aka yi ma?
500.
A ina ake yi?
A can wajen.
A nan cikin gidan zoo?
Eh.
To, yanzu ka wanke fuskar taka ko kuwa?
Na wanke.
Da da aka yi ma fentin da yanzu da ka wanke fuskar ka, wanne ka fi jin daɗi?
Da na wanke.
Me za ka ce waɗanda suke irin wannan shiga ko askin banza?
A kama saya a masu a gyara su.
Kafin su yi, me shawara ka gare su?
Kafin su.
Kada su yi.
Eh.
Eh?
Kada su.
Me za ka ce wa hukumar Hizba?
An gode, Allah saka da alkhairi.
To, suna da matsayi da hukuma.
Suna na Chief Superintendent Abdulrazak Abdulsalam Sudawa, officer in charge gidan zoo.
To, gashi ana ci gaba da hidindimin sallah, kuma ga matasa kuna cin gaba da yin wai arba da su ko kuma shiga kuma ko me yake faruwa a taƙaice?
Abubuwan yanzu da muke sa a gaba shine wato kula da tarbiyyar yara, kamar wanda suke aski wanda yake bai dace ba, da kuma shiga ta banza, da kuma yara wanda suke ɗauke-ɗauke wayoyi na mutane, za ga ƙanana na yara. To yanzu a nan ɓangaren muka ba da hankalinmu, Hizba.
Daga safiya zuwa yanzu mutum nawa ne suka shiga hannu?
Eh, daga safiya zuwa yanzu akalla yanzu mutum 50 sun shigo hannunmu masu laifi daban-daban.
Wani matakai kuke ɗauka?
Matakin da muke ɗauka, an aski ne za a yi wa mutum aski. Idan wanda shigar banza ce, za mu riƙe yaro, yarinya, a kira iyayenta, a yi musu nasiha, su ba ta wani kayan ta canja. Su ne matakan da ake ɗauka.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka zo wannan gidan zoo da ƙananan yaransu domin dai gudanar da nishaɗin bikin sallar sun bayyana mana farin cikinsu kamar haka, kamar yadda muka zanta da wani magidanci da kuma yaransa ƙanana.
Sunana Malam Gambo Ƙofar Ka.
To, gashi na ka zo da yara gidan zoo ko gurin shakata, me makasudin zuwa?
Wani da ke?
Me makasudin zuwan ka?
Ne makasudin zuwa na saboda yara su nishaɗantu, su kallo abinda ba su taɓa gani ba su gani.
Kamar me da me kuka gani zuwa yanzu?
To, sun kalli biri, sun kalli birai haka yanzu kuma za mu je ɓangaren kallon zaki, kallon damisa, insha Allah.
To, ya kuka ga tsaro a gidan zoo din?
Eh, akwai tsaro gaskiya.
Sunanka?
Musa Abubakar.
To, me kuka zo yi gidan zoo?
Kallo.
Eh, to.
Dan ba ni labari.
Abubuwan da mu taɓa gani ba.
Kamar da me da me?
Zaki, damisa, biri, barewa.
To duk kun gansu?
Eh.
Ya kuka ji da kuka gansu?
Daɗi.
Ya sunanka?
Musa Isa Salisu.
To me ka zo yi?
Na zo kallon zaki da barewa da biri.
Ka gansu? To tsalle suke ko suna zaune?
Wasu suna zaune, wasu suna tsalle.
To ya ka ji da ka gansu?
Daɗi.
To bayan nan mun yi tozali da manajan daraktan hukumar kula da gandun daji da kuma gidan zun na jihar Kano, wanda ya bayyana irin shirin da suka yi domin tabbatar da cewar an yi abin da ya kamata.
To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani dai, al'umma na jihar Kano yau rana ta biyu ta sallah sun fito musamman na samar da tsaro da muka yi a wannan gida. Walwala al'umma dama tana ɗaya daga cikin abin da mu muka mai da hankali a wannan gida saboda su zo su samu nishaɗi. An tanadi abubuwa daban-daban kama daga kan dabbobin da suke a cikin wannan gida da sauran abubuwa na nishaɗi da muka tanada domin mutane su zo su kashe a kwarkwata idansu. Alhamdulillah, idan ka kalla za ka ga akwai jami'an tsaro a ko'ina da muka tanada waɗanda suke aikin a samar da tsaro ga waɗanda suka shigo da ma waɗanda suke zuwa domin ganin waɗannan dabbobi. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bamu wannan nasara, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da inganta tsaro a wannan gida domin al'ummar jihar Kano.
Wanne hanyoyi kuke bi wajen tantance abincin da ake shigo da shi?
Eh to alhamdulillah, tun daga gate idan ka shigo za ka tarar da ma'aikatanmu suna dubawa su gani da mai da mai ka shigo da shi. A wannan nake kira ma ga al'umma, ga wanda ma yake da abin da zai siyar ya dafa shi a gida ya shigo gidan zu, al'umma suna nan, insha Allah in ya zo zai samu kasuwar da yake buƙata da yardar Allah.
To kuna da wani jan kunne ga 'yan kallo da suke ba dabbobi abinci?
Eh, dama wannan gaskiya doka ce, kuma tana da matuƙar muhimmanci mutane su gane. Su dabbobin nan amana ne a gurinmu. Yadda ake ci da su abinci, ma'aikatan gidan nan ne suke ci da su abinci. Saboda haka kai a ganin ka zaka zo ka gama burgewa ne ka ba su wani abu sun ci, amma mu a gurin mu cutarwa ne, domin zai cutar da su, zai cutar da lafiyar su. Idan babu dabbobin kuma kai kanka ma ba za ka so ka shigo gidan ba saboda ba abin da za ka zo ka kalla. Saboda haka muna jaddada cewa ba wa dabbobin nan abinci ba daidai ba ne, kuma doka ce mai tsanani, idan an kama mutum har kota ana iya kaiwa domin a hukunta mutum. Muna gaya wa mutane ku shigo ku kalli dabbobin nan, ku ƙyale sa inda suke domin wasu su ma su shigo su gani su samu nishaɗi. Babu inda zaka je ka samu ganin waɗannan dabbobi sai a wannan gidan zoo din. Ka kuwa bai kamata ka ba da gudunmawa gurin kashe su ko kuma lahana su ba. Muna kira da mutane da Allah su kiyaye, doka ce mai tsanani, kuma idan mun kama wallahi ba ma yin sauƙi a ciki kwata-kwata. Muna kira a zo a yi bikin sallar nan lafiya a kammala lafiya. Burin mu kowa ya zo gidan nan ya fita ba tare da an ci zarafinsa ko an kama shi da wani laifi ba. Muna godiya ƙwarai da gaske da al'umma. Allah ya sa a yi bikin sallah lafiya a kammala lafiya.
Abin da ya sauka kenan masu kallo da sauraro game da yadda ake gudanar da bikin sallah da kuma zagaye da nishaɗi da kuma zagaye da ziyartar guraren nishaɗi da shaƙatawa da wasu daga cikin mata da ƙananan yara da kuma matasa ke yi a sassan gidan zin da ke nan jihar Kano. Sunana Abba Isa Muhammad, sai kuma a nan gaba idan Allah ya sake haɗa mu.